Ya ɗan uwa, idan wannan ne farkon fara kallon bidiyon ka, to da Allah da ka taimaka ka daure ka danna mu subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗaura za a sanar da kai. A wannan tasha tamu insha Allahu za ku riƙa samun editing masu kyau wanda za su riƙa ƙawatar da ku, su ƙawatar da wani naku. Mun gode. Mu je cikin shirin. Yawwa ɗan uwa, wannan shine bidiyo irin na farko. Yawwa, wannan shine bidiyo, original video wanda ba a editing ba. Sannan sai muka yi wannan shi ma na biyu, shi ma wannan ba a editing ɗin shi ba. Yawwa, ka dai tsaya ka san yadda za ka tsara bidiyon ka. Ɗan uwa, ƙara roƙon mu a gare ka, ka taimaka ka danna mu subscribe ɗin nan, domin da shi ne ma za mu riƙa jin daɗi muna yi muku wasu bidiyo. Mun gode, mu je cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai kallon mu, ga wurin da kake gani, wannan editing ɗin shine za mu koya muku. Wannan shine bidiyon mu na farko a wannan channel ɗin. Muna fatan da ka taimaka ku danna mu subscribe, sannan ku danna mu alamar ƙararrawa. Tun da zarar mun ɗora kingin edite editen mu, za mu sanar da ku. Mun gode. Domin yin kalar wannan editing, kana buƙatar wannan application ɗin mai suna KineMaster. Gashi nan, KineMaster. Za mu shiga cikin shi domin ganin yadda za ka yi. Nan wannan babban ka shige shi. Ka shiga nan, sannan sai ka zo nan in za ka haɗa na YouTube kenan. Nan kuma in za ka haɗa na irin TikTok haka. Wannan kuma na ƙarshen shine in za ka haɗa irin na Instagram. Yawwa, to mun da yake yanzu a YouTube ne, za mu haɗa na YouTube. Ka shigo nan, dama ka yi bidiyon ka. Sai ka shigo nan media. Ka shiga media, sai ka nemo folder da wannan bidiyon naka yake wanda ka yi. Kamar yanzu namu yana nan ciki. Yauwa, kamar yadda kuke gani nan, ga shi, ga bidiyon nan. To, na ɗauko wannan, sai ka zo nan. Yauwa, ka zo nan, haka za ka yi. Sai ka shiga nan wajen wannan mai kamar fuska fuska wai, sai ka zo sai ka shiga nan. Yauwa, to yanzu ka ɗauki wannan ɗin hoto, shine za ka ajiye a matsayin background ɗinka. Shi kuma wannan bidiyon sai ka goge shi again, sai ka koma nan ciki. Sai ka tai can inda za ka gano hoton, inda in ka ɗauki hoto yake zuwa. Yauwa, sai ka zo sai ka, in ka ɗauko shi, kamar mu yanzu na ga namu nan ko. To, kamar yadda kuke gani, mu yanzu gashi mun ɗauko shi, sai ka buɗa shi, sai ka buɗa, sai ka buɗa shi. Yauwa, yanzu in ka buɗa, sai ka zo sai ka taɓa nan layer. In ka taɓa layer, sai ka shiga media. Ka shiga media, to sai ka lalumo wannan bidiyon naka again. Nan mu yanzu naga da wannan ne za mu yi aikin mu. Sannan in ka ɗauko shi ya zo nan, eh, ka tabbatar, sai ka zo nan. A wani wuri nan, kun gan shi? Sai ka zo sai ka taɓa nan wajen. To, yanzu ba zan san yadda zai bamu ba. Sai kuma ka ƙara komawa layer, ka shiga media, sai ka zo sai ka shiga inda bidiyon yake, sai ka ɗauko shi. To, gashi dai kamar yadda kuke gani shi ma, sai kuma ka taɓa wannan. To, gashi dai yanzu kamar yadda kuke gani. To amma me sakamakon shi wannan, sai mu zo in ka taɓa shi haka, kamar yanzu in za ka yanke abu, in ka taɓa shi haka, ga wani almakashi nan. In ka zo sai ka taɓa nan na sama. In kuma kai kayi naka ma daidai, ba sai ka yi abun gan ba. Yauwa, kamar yadda kuke gani yanzu gashi. Wani zai ce eh, gashi an haɗa, to ba mu ida ba, da akwai ɗan kingin aiki amma ɗan kaɗan, ba wani aiki bane ba. To, sai ka taɓa nan haka. Wannan bidiyon sai ka zo nan daga ƙasa wajen akwai inda ake ƙaro haske. Ka taɓa shi haka. Ka taɓa shi haka, sai ka yi haka. To, nan da gashi mun ƙara shi. Za ka taɓa shi ne ka kai shi daidai hasken wancan bidiyon. Yauwa, yanda zai baka haske mai kyau. Yauwa, Sannan mu yanzu kun ga nan tare suke magana, a tare suke yin magana. To sai ka zo nan ga inda suke, ka ga tare suke magana ko? Bari in ɗan saki ku gani. To kun ga suna magana a tare ko? To sai ka zo daidai. Yawwa, kamar yanzu. Yawwa. Sai ka zo daidai inda wani ya bar magana cikin su. To kamar yanzu nan, sai mu zo sai ka taɓa almakashi wannan na ƙasan duka, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi sai ka zo wannan, sai ka jawo shi sama. In ka jawo shi sama sai ka zo ina wancan kingin, shi kuma wannan kingin yana ina? Sai amma dai sai ka bi sannu don kana iya mutum ya buga kwaɓa. Yawwa. Yawwa. Bari mu gani, Allah ya sa mun yi nasara aikin. To kun gani abin da nake faɗi muku, dole sai mutum ya ankare da wane bidiyon ne ya ɗauka. Yanzu ai kun ga wanda ma ya kamata mu ɗauka nan ko? To. Yawwa, ka ga yanzu na ga bidiyon nan ya ɗan yi tsaye, ya fara magana ya tsaye. Yawwa. To, me ke ba mu wannan matsalai? Kawai ka ga ya tsaye.
Yawwa, kamar yadda ya muku bayani, insha Allah a wannan channel za ku riƙa samun duk abin da
Mutum dai ya tsaya dai ya tsara abin shi yanda dai ƙila ƙarshe kai za ka yi ne ko don ka burge wani. Yawwa. Kamar wannan yanzu nan inda ya haka ya yi shigo ɗin nan, sai ka taɓa shi haka, ka shiga nan wajen almakashin nan sai ka yanke. Sai ka ƙara jawo shi, ka jawo sai ka jona. To yanzu bari mu saki mu gani. To yauwa, kamar dai yadda kuke gani haka za ka bi ka haɗa kalar wannan bidiyon. Sai ka zo daga nan background ɗinka sai ka yanke shi. Bidiyon ka shi ma sai ka yanke shi. To kuma yadda kuke gani haka dai mutum zai bi ya tsara wannan bidiyon. Mutum ya kwantar da hankalin shi ya bidiyon shi yanda ya kamata. Ya ɗaukokin yanda ya kamata, ba ya zo ya yi su ba kuma a dabarbarce. Yauwa. Kawai dai burin daɗin mu, abin jin daɗin mu, ku danna mu subscribe, sannan ku danna mu alamar ƙararrawa domin saving. Sai ka shigo nan save. Ka ga sai ka taɓa nan wajen. In ka cike shi haka zai yi nauyi ne. Ko da irin za ka ɗora shi a wani wuri zai ɗan ja ma data. In kuma ka rage shi to kuma ka bar shi kamar yadda muka bar shi duka dai duk ɗaya ne. Yauwa, sai ka taɓa save. Da ka taɓa nan, yauwa, zai ta tafiya, zai ta tafiya, sai ka je.